Ana ci gaba da ɗora ayar tambaya kan haƙiƙanin manufar Amurka na tura ƙarin sojoji Najeriya domin horas da rundunar sojin ƙasar wajen yaƙi da ta'addanci. Masu ruwa da tsaki da dama na nuna fargaba, inda wasu rahotanni ke cewa akwai zargin wataƙila Amurka na shirin girke sansanin sojanta a Najeriya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Jaridar The Wall Street Journal da ta fara ruwaito wannan ta bayyana cewa za a ƙara da waɗannan sojoji baya ga tawagar sojin Amurka da tuni take Najeriya, wadda ke bayar da tallafi na fasaha da dabarun aiki. Rahotannin ya ce ana sa ran ƙarin sojojin za su iso cikin makonni masu zuwa domin bayar da horaswa da kuma taimakawa rundunar sojin Najeriya wajen tsara kai hare-haren sama da na ƙasa. A martanin mai magana da yawun hedikwatar tsaro, Manjo Janar Sama'ila Uba, ya jaddada cewa sojojin Amurka ba za su shiga yaƙi kai tsaye ba. Ya ce rundunar sojin Najeriya ce ke da cikakken ikon umarni da ɗaukar duk wata shawarar aiki. A baya-bayan nan, Najeriya ta fuskanci matsin lamba ta diflomasiyya daga Amurka kan matsalar tsaro, inda shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a ƙasar. Amma gwamnatin Najeriya ta yi watsi da zargin cewa ana musgunawa Kiristoci a ƙasar, a wani tsari na fahimtar da wasu ɓangarorin addini na Amurka da suka daɗe suna amfani da shi. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.